Akan Annabi alaihi yana istighfari so 70 ko so 100, haka ne, amma a ilimi ba ana nufin ƙwaya 70 yake ba. Islam ba haka ake nufi ba. Masu ilimi suka ce kamar ka haɗu da mutum ne ka ce wane kwana biyu, ai ba kwana biyun ba ne, ba su ba ne, irinsa ne wannan. La magana ce kwana biyu, sama wanda ya ɗauki gundarin kalma sai ya daƙile ya ce iya nan yake. Sannan a zama ɗaya yakan yaka, kuma yakan zauna guri daban-daban. Duk inda ya zauna ya fi yawa istighfarin yake alaihi salam, sai ya yi 100 kafin ya tashi, to zai zauna a wani gurin kuma. Shi za ka ce 70 marar na ana nufin da yawa da yawa, kamar da Allah ke ce in tastaghfir lahum 70 marrata falan yaghfir Allahu lahum, yawa ake magana. To Annabi alaihi salamu ghafara Allahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. To mu da kace za mu iya yi, za mu yi istighfari da yawa kuwa. Ba zama koyaushe ma ya kama bakinmu, kana tafiya kana zaune jefi jefi zaka dinga faɗa. Annabi sai haka yake, ana zaune sai ce astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, haka yake Annabi alaihi salatu wassalam. To saboda haka za mu yi da yawa. In mun tashi istighfari, fuskoki ne da yawa cikin istighfarinmu. Na farko, an gine mu akan sabo, ko bayan da za a yi ba za mu yi sabon ba. Abin mamaki a gurinmu shine mu yi sabon mu ƙi tuba, amma ba mu yi sabo ne abin mamaki ba, mu yi mu ƙi tuba shine abin mamaki. Kullu ibn adam khadda wa khairul khadda'ina at-tawwabuna. To sai mu tuba na zunuban da muke yi da wanda muka sani wanda ba mu sani ba. Ɗaya kenan. Na biyu, muna yin istighfari akan gafala. Gafala, me ya gafala? Muna da rafkanuwa akan ni'imar da Allah ya mana, saboda mun saba ta zama jiki ba ma kawo ta. Mutum yana jin bawali sai shiga ban ɗaki ya fito, baya ganin komai, ba ma zai gode wanda ya masa ka ba. Ya zo cin abinci kurin ya ɗauka saka bakinsa ya ce yana hirarsa, baya kawo komai. Amma a maƙogwaron ai hanya biyu ce, akwai food passage, akwai kuma wind pipe, inda murya take fita ko inda abinci ke shiga. Amma an ka saka abincin ko meye, ko nama ko kulukutu ko mabunƙusa ƙasa ko menene, in ka saka ba kai za ka gaya masa yabo wannan ba. Wanda zai ƙaddara fahada, sai ya ce masa waccan zai waje ba waccan ba, sai ka ci kana ta hira sai ya wuce tafi. Yawon bakin an sa masa sinadari zai canja shi, yana zuwa maƙogwaron an sake sa masa wani sinadari, yana shiga uwar hanji, haka za a canja shi, a rarraba shi, a komai, a daki daki, a tura shi inda kake da buƙata. Ba ka kawo wannan. Sannan uwar hanji, duk wata refinery a duniya da ake tace man fetur, ƙarfin wutar ta bai kai na uwar hanji ba, amma kai ba ka ji, kuma ikon ya hana. To ba ma gode masa, ba ma kawo wannan. Irin wa'annan abubuwan ji, kai ta jin abubuwa ba ka san yadda aka yi ba, ka kalli abu ba ka san yadda aka yi ba, ka furta abu, wani da ya haɗa shi da wani abu sai murya ta daina fita, yana ji na gani ba zai iya ba. To wannan gafalar in mun zo istighfari har da ita, cewa yana ta mana ni'ima ba ma gani, Allah mun tuba, ba ma gani abin da kai mana. To sannan kuma sai kusuri na bawa, bawa ya tauye, ya gaza, ko me zai yi na ƙoƙari ba zai iya ba Allah mahalicci haƙƙinsa ba, nan ma sai an nemi gafara. In ka ce astaghfirullah duk sai ka sa wa'annan a ciki, da zunubi manya da ƙanana, da rabkana, da gazawa ta ɗan adam wanda ba zai iya ba Allah haƙƙinsa ba, duk sai ya shiga ciki. Ba akan abu ɗaya ake istighfari ba. Yana fata ka fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.